بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم. نسوا الله فنسيهم، نسوا الله فنسيهم، إن المنافقين هم الفاسقون. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها، هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا. أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin nufin watan Ramadan. Yau Laraba 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin suratu Saba. Yau za mu tashi aya ta 10. Walaƙad ataina Dawuda minna fadla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
Allah ce walaƙad ataina Dawuda minna fadla. Haƙiƙa mun ba Annabi Dawuda falala daga inda muke. Annabi Dawuda yana cikin manyan mutane, manyan annabawa, manyan manzannin Allah waɗanda Allah ya ba falala, Allah ya ɗaukaka, Allah ya girmama. A cikin Ƙur'ani Allah ya ambaci Annabi Dawuda da matsayin wani annabi mai girma da yake cewa walaqad ataina Dawuda minna fadla. Haƙiƙa mun ba Annabi Dawuda falala daga wurinmu. A cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen ibada babu wani annabi da yake cewa ai koyi da shi wajen ibada kamar Annabi Dawuda. Sabanin littafan Kiristoci, su suna nuna Annabi Dawuda wani sarki ne da Annabi Sulaiman, kamar sarauta ta da son mata da auren mata da yawa, su da yake suna yawan izgili, don haka sai kasance suna ma izgili da Annabi Dawuda cikin addininsu, duk da yake su izgili suke yi da kowa, don shi wataran ko sun yi izgili da namu, saboda su suna izgili da waɗanda suka yadda da shi. Yanzu fa a Facebook fa suka rubuta a wannan Kirsimeti, yadda za a Kirsimeti suka yi hoton wanda yake manzon Allah ne, bawan Allah ne, wanda suke kira ma ɗan Allah, suka yi hoto ne birthday boy, suka ce birthday boy is coming. Tun da 25 ga wata suka Kirsimeti birthday ne. To wanda yawa nashi haka, wanda yake gani shi ya kuwa girma, wanda yake bauta ba, ai kaga babu girmamawa gare shi, kwata-kwata babu girmamawa, kawai wani isgili da istihza'i ne. To haka suke wa Annabi Dawud da shi ma.
Duk da yake su yadda annabin ne, amma su irin girmamawa da mu muke wa magabata na annabawa da mutanen kirki da mala'iku su ba su yi. Sai Allah ya ce wala qad ataina Dawuda minna fadla, hakika mun ba Annabi Dawuda falala da gare mu. Wasu malamai sun kidanya falala guda tara wadda Allah ya wa Annabi Dawuda. Falala ta farko annubuwa, annabci, Allah ya bashi annabci Annabi Dawuda. Ta biyu az-zabur, wa ataina Dawuda zabura, an bashi littafi. Ba duk annabawa ke da littafi ba, wasu annabawa suna hukunci littafin da Allah ya ba wasu annabawa, amma shi an bashi littafi zabura. Na uku al-ilmu, Allah ya bashi ilmi. Allah ya ce wala qad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma.
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Arabi na huɗu al-quwwa, ƙarfi, Allah ya bashi ƙarfi. Allah ya ce wa qul abdana Dawuda dhal aidi.
واذكر عبدنا داود ذا الأيد.
Kaga Allah ya ambace shi da cewa ya bashi ƙarfi, dhal aidi ma'abuci ƙarfi kenan. Ta nawa kenan? Ta huɗu ko? Al-khamis, ta biyar, taskhirul jibali wan nasi. Allah ya sauwake mai mutane da duwatsu. Ya Allah ya ce ya jibalu awwibi ma'ahu, ga ya karanta mun za mu karanta. Taskhirul jibali wan nasi. Na asadis ta uku at-tauba, Allah ya karɓi tuba nai. Can cikin ta shidda kenan, asadis ta shidda. Can cikin suratu Sad Allah ya ba mu labarin hukuncin da yayi da ƙarshe da ya tuba, sai Allah ce faghfarna lahu zalika, muka gafarta mai. Haka Allah ya karɓi tuba annabi Dawud. Asabe na bakwai al-hukmu bil adli, Allah ya bashi falala ta yin hukunci da adalci. Allah ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله.
Ai kaga Allah ya bashi ikon yin hukunci da gaskiya da yin adalci. Athamin ta takwas ilanatul hadid, Allah ya sauwake mai ƙarfe, da hannu yake lankwasa ƙarfe ba sai an sa cikin wuta ba, kamar yadda za mu zo mu ji cikin abin da Allah zai gaya muna yau. Attasa na takwas husnus sauti, Allah ya bashi sauti mai kyau, sauti mai daɗi. Ya zo cikin Sahih Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya wuce Abu Musa al-Ash'ari yana karatu sai ce laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud, hakika an baka kyawun sauti irin kyawun sauti na mutanen Annabi Dawud. Don haka Allah ya hore mai, ya bashi falala, ya bashi ni'ima. Za mu ji falalolin da Allah ya bashi yau, da ni'imomin da Allah ya bashi yau, da kiran da Allah ya yi mai cewa ya gode ma Allah akan waɗannan ni'imomi. Sai Allah ya ce muna cikin ni'imomin da ya bashi da falalolin da ya bashi, ya jibalu awwibi ma'ahu, ya ku duwatsu ku yi tasbihi tare da shi. Idan yana tasbihi sai duwatsu su ansa su ma su dinga tasbihi. Wa tsaira, haka tsuntsaye su ma sai su dinga tasbihi. Haka in ya hito yana ambaton Allah sai su dinga tasbihi. Kun ga irin wannan falala Allah ya ba mutane Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Haka za a sa manyan manyan microphone suna ansawa, an sakuwa ne shi duwatsu ka ansa mai, mu kuma sai Allah ya hore muna speakers da loudspeakers da microphone da ko ina a yi magana a ɗauka ma magana a kai ta wani waje a sa ta a gidajen rediyo da gidajen talabijin. Kaga duk wannan sauwaƙewa ne da Allah ya wa mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Babu wata mu'jiza da Allah ya wa mutanen baya, annabawan baya, ba sai face cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu wata irin ta da aka yi musu. Mun ji duwatsu suna ansa tasbihi da kuma tsuntsaye, mu kuma an ba mu FM FM da gidajen rediyo da abubuwan ɗauka a aje MP3, loudspeaker, masallatai a sa ko ina ana ji. Idan ana tasbihi da ambaton Allah a masallacin Makka, kana gidanka sai ka ji kai ma ga wani duki cikin gidanka ya ansa. Kaga shine talabijin. Ya jibalu awwibi ma'ahu wa tayra, da tsuntsaye su ma suna ansawa, abubuwan da ke tafiya kenan. Mu babul yau guda nawa gare mu wanda ke tafiya kuma ana jin sautin su. Don haka Allah ya ba mu irin wannan. Sai ce wa alanna lahul hadid, kuma muka sassauta mai dutse, yana lankwasa dutse yadda ya ga dama, da hannu yake lankwasa dutse. Allah ya sassauta mai dutse. Hadid da ƙarfe, wa alanna lahul hadid, muka sassauta mai ƙarfe. Yau karhuna da ake muna motoci, da ake muna jiragen sama, da ake muna babura, da ake muna abubuwa da yawa da muke amfani da su wanda na ƙarfe ne, Allah ya sauwake muna su.
Wasun su ƙarfe ne, sai kai mai haka kai ma ka juyo ba tare da an sa wuta ba. Ka gani ko? Wa alanna lahul hadid, mun ka sawwake mai ƙarfe, haka aka sawwake ma al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ƙarhe ya ɗauki mutane ya tashi sama, a ce ya kai gari kaza kuma ya tsaya, a juyo da shi ya dawo. Duk ni'imomin nan Allah ya yi ma wannan al'umma. Abinda Allah zai kira al'umma Annabi Dawuda a nan gaba shine su gode ma Allah. Mu ma ya kamata mu gode ma Allah. Ni'ima ta gaba, a ni'mal sabighatin, ya kai Annabi Dawud, kayi sabighatin, kayi silke na yaki mai rufe jiki gaba ɗaya, ya kasance cewa ko an halbo, yau ba silke na yaƙi ba, me amfanin silke na yaƙi? In an halbo sai ya kasance bullet bai kawowa. Yau har motoci garin bullet proof, ko ina akwai gidaje da ƙofofi gidajenmu bullet proof. Kaga duk wannan ni'imomin Allah ya yi muna, ga Allah na faɗin su manyan ni'imomi ne. Animal sabighatin, wani na cikin mota bullet proof. Akwai wani ya rubuta a Facebook ya ce in ka je gidan manyan mutane za ka samu motoci kala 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 kala, ya in ya kala, amma ina tabbata ma guda ɗaya aka shiga wadda a bullet proof. Yanzu in ka je gidan duk wani babba za ka iske mota kala kaza da mota kala kaza, amma duk na ƙawa ne, baya iya shiga su sai dai ya shiga bullet proof saboda tsoron da yake ji. To ala kulli halin, mu wannan bullet proof da Allah ya ce ma Annabi Dawud ya yi na silken yaƙi ne da zai tare ka. Mu yana da yawa cikin mu, motoci da yawa bullet proof, a ƙofofi da yawa. In ka je ko nan Sokoto wajen sai suwa, akwai ƙofofin da ce wannan bullet proof ne, akwai gilashi gilashi da bullet proof, abubuwa da yawa. Shine animal sabighatin wa qaddir fi sardi, ka kwatanta wajen yin kusuwa ka sa notu. Jiya da musulunci ke cewa mutum ya kyautata ayyukan duniya, nan fa duk ayyukan duniya ne. Wa alanna lahul hadid, muka sassauta mai ƙarhe, muka sassauta mai shi yayi abubuwa na banƙaye, abubuwa na ban shawa da ƙarfe. Sannan ayi silke, ayi bullet proof domin a kare kai. Yanzu ga ainihin muna da irin wa'annan abubuwan da yawa, duk al'amuran duniya ne, amma Allah ke yi muna imtinani, yake gaya muna cikin baiwar da ya yi muna. Wa qaddir fi sardi, a kwatanta wajen inda za a sa notu da kusa, kada a yi babbar kusuwa da in an sa kusar ya kasance ta yi kwaranga, kada a yi ƙaramar kusuwa da in an je sa kusa ta ƙi shiga. Jiya da musulunci koya muna ayyukan yau da kullum cewa a kyautata aiki. Kusa in za a sawa da notu, Alƙur'ani ya ce wa ƙaddir fi sardi, a kwatanta, a ƙaddarta, ka aje a yi ka yi kusuwa nan, ko da kake zuwa da kusa ka sa sai a ce ta yi kwaranga ba ta tsayawa, notu bai riƙewa. Sannan kakka yi ƴar ƙaramar kusa da ko da ke zuwa da kusa ka saka, kakka yi ƴar ƙaramar kusuwa ko da ke zuwa da kusa ka saka sai ya kasance cewa ta yi kaɗan. Shine wa ƙaddir fi sardi. Amma ana haka aikin duniya, wa amalu saliha, ku yi aikin ƙwarai. Aikin duniya ana na duniya, akan yi na lahira. Mutane sun kasu kashi uku. Akwai wanda ba abin da ya iya ille duniya, shi wa'annan duk Allah ya sauwaƙe mai su. In ka bashi naira 100,000 yana mai son ma 150,000. In ka sa shi aikin injiniyarin zai tsara ma da komai ya gyara ma. In ka sa shi aikin likitanci an gama, duk aikin da ka sa shi zaka ga kwarewa, amma bai san komai ba game da lahira. Suna Allah ya sauka a cikin suratul Rum ya ce walakinna aktharan nasi la ya'lamun, sai ce ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Sai Allah ya ce walakinna aktharan nasi la ya'lamun, mafi yawan mutane ba su sani ba. Sai ya ce amma ba su san komai ba. Sai ya ce ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya, sun san zahirin rayuwar duniya. Baka in ka zama komai baka sani ba sai duniya. Ka iya ɗaukar bidiyo mai kyau na kyamara, ka iya fenti mai kyau, ka iya sa AC mai kyau, amma sallah baka iya sallah ba, to aikin banza ka yi. Ka iya engineering, ka iya zane, ka iya koyar da physics, ka iya aikin office, ka iya rubuta bota, amma baka iya sallah ba, amma baka iya azumi ba, baka iya alwala. In zaka yi alwala yanzu za a yi ma dariya, amma in zaka yi fentin wuri sai an rance da Allah sabo ne. In zaka yi renovating komai sai Allah ce baka san komai ba, abin da ka sani fenti ɗaya ka iya, komai baka sani ba. Abinda ka sani engineering ɗaya ka iya, abin da ka iya physics ɗaya ka iya, abin da ka iya lissafi ɗaya ka iya, wannan ba komai ba ne. Sannan kashi na biyu, akwai waɗanda suka mai da hankali ga lamuran lahira ɗai, ba su neman duniya. Wannan sun fi waɗancan, amma matsala shi kuma to za ka kasance ko dai ka yi bara ka ci abinci in baka da sana'a ta duniya da ka iya, baka iya aikin duniya ba, to za ka mai da hankali ga lahira, kai kuma kana cin haram. Ko dai ka yi bara ka ci abinci wanda yake haramun ne, ko kuma wani ya sato, ko wani ya samu haram ya kawo maka, kaga ba a yi komai ba, kai baka je neman haram ba, wani ya je neman haram ya kawo ma. Don shi Allah cikin suratul Baqara da yana maganar ayoyin aikin hajji, Yace wani in ya je, wa minhum man yaqulu rabbana atina
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Wa minan nas.
ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
Na farko ne.
ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Wannan kashi na farko kenan.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Akwai masu cewa Allah ka ba mu duniya ɗai, a lahira ba su da rabo, shi bai damu da rabon lahira ba, sai Allah ya soke su. Sai ya ce wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Don shi kun ga Allah sai ya faɗi kashi biyu, bai gita mana uku ba masu neman lahira ɗai, domin su ba su da wurin suka na ɗai adda wurin suka, amma dai sai ya faɗi waɗanda aka fiya da wanda ya fi. Don shi da ya tashi magana aikin hajjin hayar cikin suratul baqara sai ya ce wata zawwadu, sai ya ce fa inna khayraz zadi taqwa.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب.
Kaga wata zawwadu, in za ku je aikin hajji ku nemi guzuri, ka nemi daloli ka aje, ka nemi naira ka aje, ka nemi riyal ka canji ka aje, ko ashe ka nihi da wata zawwadu. Ba kakkace aikin hajji baka da guzuri, a tafi da na cin shinkafa kaza, a tafi da na yowa tsaraba, a tafi da na yo tsamnawa hotel mai kyau, shine wata zawwadu. Amma fa in Makka ka tafi ya zan hotel mai kyau ɗaya ka tsaya, shinkafa kaza ɗaya ka ciyo, hotel mai kyau ɗaya ka tsaya, tsaraba ɗaya ka yo, bata yi daidai ba. Sai Allah ya ce mai fa inna khairaz zadi taqwa, fa inna khairaz zadi at-taqwa. Mafificin guzuri shine taqwa. Don kaga a nemi duniya, a nemi lahira. Haka Allah ya ce ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير.
Allah ce ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha. Hakika mun saukar san muku da tufafi da za su rufe al'aurarku da kayan kawa, ayi ma babbar riga aiki, ayi ma kaftani aiki, ayi ma hulla aiki, ayi kayan kawa, mutum ya fito ya ci ado. Sai Allah ya ce wa libasu taqwa zalika khair. Amma tufafi na taqwa, tsoron Allah, ita tafi alkhairi. Kaga duniya da lahira, kayi kawarka ta duniya babu wanda ya hana, amma kuma ka kula da lahira. Wanda yayi haka shine mai cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Haka wannan shine babban abin da ya dace. Ka nemi duniya da kyau, ka nemi lahira da kyau. Ka nemi duniya domin ta kare maka mutuncinka. Animal sabighatin, ku yi kaya na sulke na kariyar kai masu rufe jiki duka. Wa qaddir fi sardi, a kwatanta wajen sa kusa da notu iza a daurewa. Wa amalu saliha, ku yi aikin ƙwarai. Inni bima ta'maluna basir, lalle ni mai gani ne ga abin da kuke aikatawa. Da yawa cikin malamai sun yi magana game da waɗannan ayoyi, da cewa wannan ayoyi suna nuna cewa ana neman duniya, a nemi lahira. Don haka malami ko liman ko wani mai falala, idan an gane kasuwa yana neman halas, idan an ka ganai ma'aikata yana aiki, idan an ka ga yana wata sana'a hannu, ba laifi ba ne. Allah ya ce ma Annabi Dawuda animal sabighatin wa qaddir fi sardi wa amalu saliha. Don haka abin da abba a so, kada ya kasance waɗannan abubuwan su hana maka ambaton Allah, su hana maka sallah, su hana maka tahowa masallaci. Ya kasance kana ce kana neman duniya, an kira sallah baka samu sallah ba. Kana ce kana neman duniya, ka tara kuɗi aikin hajji, ka ce mota kake so ka sayi mai kyau. Abinda mutane da yawa ke yi, mutum yana da kuɗin zai biyan kujerar aikin hajji, mutum yana da hawan motar miliyan 8, yana hawan motar miliyan 10, wai bai da kuɗin zuwa aikin hajji. Kaga wannan ya mai san ma duniya muhimmanci fiye da ya mai san ma lahira. Mutum yana zuwa Dubai, akwai mai zuwa Dubai yawon shaƙatawa.
Akwai mai zuwa Ingila, ya je ko ina ya je ya ce Makka ɗaya har yanzu bai samu damar zuwa, wai ba a kira shi ba. Ka kira kanka ba dai. In an baka abin zuwa an kira ka, kai abba ka tahi ba. Don haka ya kamata mu kula, abin da ɗaya ba a so ya kasance ka mai san ma duniya ita ɗaya ka mai suwa. Ba a so ya kasance ka dawo masallaci ɗaya kake zamne, neman lahira ɗaya kake. Saboda me? Saboda dole sai ka ci abinci, to zaka ci haram fa. Wani zai je ya yo bara.
فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك.
Kaga Allah yana ba mu labarin yadda mutanen Ƙaruna suka yi mai wasiya ko wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata, ka nema cikin abin da Allah ya baka a gidan lahira, wala tansa nasibaka minad dunya, amma kada ka mance rabonka na duniya. Sai suka ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Wata in ka je ka nemo halas, shi zai sa kai ka kiyaye mutuncin kanka, sannan ka kyautata ma wasu, kai sadaka. In ka ce za ka koma masallaci ɗaya ka zamna, ko za ka koma wani wuri kawai ka keɓance ka zamna kana ta bauta, kana ta ibada, kai fa ba za ka yi sadaka ba, sai dai ka ci sadaka. Kaga akwai wasu ibadodi da suka wuce ka. Imamul Qurtubi cikin tafsiri ne a wannan aya yake cewa wa hadhihi al-ayatu, wannan aya dalilun ala ta'allumi ahli al-fadl sana'i'a, dalili ce cewa mutane masu falala suna koyon sana'a. Wa anna taharrufa biha, sannan yin sana'a da wannan sana'ar da suke koyo, la yanqusu min manasibihim, baya rage komai daga girman su. Don an ga malami yana kanikanci, don an ga malami yana ɗinkin tela, don an ga liman yana mesin, don an ga malami yana aikin gwamnati, don an ga malami ya buɗe shago. Imamu Qurtubi ya ce wannan bai rage komai daga cikin falalarsu. Ziyadatu bal zalika ziyadatun fi fadlihim, wannan ma yana ƙara musu falala, wa fadailihim, yana ƙara musu falaloli da yawa. Idh yahsulu lahum at-tawadu'u fi anfusihim, domin wannan yana sa su samu tawadu'u a kansu. Bai cewa ni mallami nake, za a ganin shago, ai girma ya faɗi, sai ya ga cince ba son girman ya kai ba. Allah ya ce ma Annabi Dawuda animal sabiratin, kai ayyuka, kai aikin silke. Don haka sai ya sa mai tawadu da kankantar da kai, don ya koma mallamin makaranta, don ya koma yana walda, don ya koma yana kafinta, don ya koma yana ɗinkin tela, don ya koma yana gini. Sai ya ce bal zalika idh yahsulu lahum at-tawadu'u fi anfusihim, domin wannan yana sa su samu tawabu'u da kansu, ba za su ɗauki kansu wasu manya ba. Wal istighna'u an gairihim, kuma zai sa su wadatu daga wasunsu, ba su jiran sai an kawo musu sadaka, ba ya kasance kullum faɗa su kai a kawo musu sadaka. Wa kasbul halali, kuma zai sa su nemi halal, tunda shi malami ne, shi liman ne, ba a tsammani ya kai kai ne inda zai samu haram. Alkhali anil imtinani, wanda yake halal ne ya yofanta da ai musu gori. Ba cewa to malamin muka ɗauka nauyin tafsirin ka, za ka yi haka, ba za a ko bai yadda a sa tafsirin ka cikin gidan talabijin ko rediyo ba. Ko kuma malam, duk abin da muka yi ma masallacin ka, ko duk abin da muka yi ma inda kake, ko duk abin da muka yi ma, Allah ya ji kan Albanin Zaria, shine number 1 a wannan fanni. Ko na yadda ya tsaya ya nema ya dage ya yi kaza, bai yadda ya laƙe ga gwamnati ba. In kana ji kasusuwa ne zaka ga izza yadda take fita. Ba za ka yi wannan izza ba in baka da sana'a. In zamani kake kana jira a gawa ma sadaka, wallahi baka wannan izza. Cikin abin da ya faɗi cikin wani kasaɗi na cewa wani gwamna na Kaduna ya taɓa zuwa gida ne yana so gani, ya ce bai gani ne. Gwamna ya gama tsayawa ta ya wucewa ta yi. To kaga inda zai tafi ya kai buƙata ta bai yiwa haka, bai yiwa wallahi. Da an ce mai gare ya ta walfaru da gaggautawa. So akwai irin su Sheikh Muhammad Misal Al-Uthaymeen da su ma suna karatu cikin masallaci, a ce ga shugaban ƙasa nan, su ba gwamna ba, ya zo gidansu, kuma irin shugaban ƙasa mai kamantawa, sai sun kai ƙarshe an gama sannan su tashi. Ba su cewa a kace a tafi. Wani ba an sa waya ba jiya, wani an sa waya, ba an sa waya ba, sai da gama tafsiri sai ji ta yi. So akwai irin su Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen da suke yin haka, wanda sai suna karatu sai su gaba, kowane na sai dai ya jira sai sun gama su taho. To duk irin wannan ne sai ce wal istighna'u an garihim, za su samu wadatuwa daga gare su, wa kasbul halali, za su samu neman halal, alkhali anil imtinan, wanda ba sai an yi maka gori ba. Wallahi duk wanda ka dogara gare shi ya ɗaukan maka nauyin kaza ko ya baka kaza ka gyara kaza, wallahi wata sai ya ma gori, ko ba gorin ya gaya ma ba, sai ka ji nauyin tambaya ta, sai ka ga girma nai, sannan kuma sai ya yi kuskuren da bai faɗuwa. Eh, Allah akalla abin da za ka yi kuskure ka kama bakinka ya ko ka gaya mai abin da yake so ya jiya. Domin me? Domin da gare shi ce fanin gidanka yake zuwa. Amma in ka tsaya kai ka neman na kanka, To duk ka wuce wannan. Kuma Allah yana sa ma neman malamai albarka da yawa. Neman malamai yakan yi albarka, sai kaga malami lecturer ne, lecturer ne, sai kaga yayi gida, ya hau mota wadda yake wani lecturer sa'a ne wallahi bai isa yayi haka ba. Sai kaga malami mallamin secondary school ne, amma mallamin addini ne. In kaga mota ce, kaga gida ne, babu wani mallamin secondary school da ke iya haka. Sai gane mallamin secondary school ne da mota, sauran mallaman secondary school yan uwa ne suna kokuwa da dan kabu kabu naira 70, yana cewa sai 100, suna cewa 70, ana ta musu, ana ta gardama. Duk sana'ar da malami ka yi, sai kaga Allah ya sa mai albarka ciki. Don haka Imam Al-Qurtubi sai ce sai su nisanci a yi musu gori. Wa fi sahihi, ya zo cikin Sahih Bukhari, in ji shi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna khayra ma akala al-mar'u, mafifici abin da mutum ya ci min amali yadihi, daga aikin hannu ne. Wa inna nabiyallahi Dawud kana ya'kulu min amali yadihi, annabin Allah Annabi Dawud ya kasance yana ci daga aikin hannu ne. Mafificin misali in za mu bai a Najeriya shine Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, na kamewa da gudun duniya da sauran da wadatuwa daga na wani. Haka malamai ya kamata su kasance kana da sana'ar da kake yi, kana da inda ka dogara, sai ka yi mamaki irin yadda Allah yake sa albarka cikin neman malamai da cikin aikinsu da cikin abubuwan da suke yi, da kuma ana kyautata zaton za su nisanci haramun, za su nisanci shubha, kuma ana kyautata zaton za su yi wa ahsin kama ahsanallahu ilaika, za su taimaki wasu, za su taimaka. Don haka ya ku ɗaliban ilmi, ‘yan uwana da malamai, ku tashi ku yi sana'o'i, ba su kada girma, ba su kada mutunci. Ga Allah yana kiran Annabi Dawud a ni'mal sabighatin, kai aiki na sulke, wa qaddir fi sardi, amma wa amalu saliha. Ya ku masu aiki na kasuwanci, ya ku masu aikin gwamnati, ya ku waɗanda a professionals wasu suka ƙware a wasu fanni, to ku yi aikin ƙwarai na neman lahira. Mutanen da suka fi kowa a wannan fanni su ne likitoci. Likitoci sun fi kowa, ka gansu suna da tamassuk da kamewa. Yanzu akwai mahardata Qur'ani da yawa ba su kidanyuwa cikin likitoci da ma'aikatan lafiya. Akwai su a masallatai da yawa. Yanzu wannan unguwar unguwa ce ta mafi yawa likitoci a unguwar nan. Masallaci uku ni sani unguwar nan han wannan, in ka cire wannan na Juma'a, duk masallatan guda biyu likitoci ne an limamman su. Likitoci ne, mutum likita ne kuma mutum mahardaci Qur'ani ne, yana ba da sallah, yana gyara sahu, yana wa mutane wa'azi, yana koyarwa bayan an gama sallah, yana wa'azi bayan an gama sallah. Don haka ya ku waɗanda ba haka ba, ya ku 'yan social sciences, su aka bari baya, su suka fi kowa zama baya 'yan social sciences, saboda su suka tattauna, wasu su ma imani ma yake ragewa gare su. Suka tattauna ga yadda ake a yi kaza, ga yadda ake a samar da kaza, a yi ta falsafa, a yi ta surutu. Kai baka wani allura ya ji dama ba, kai wani bai kare ka iya ta sai ba, amma ka iya gardama da musu, ka yi ta musu da mutane a yi ta yi, kuma lokacin sallah ya ba gare ka masallaci ba, a baka kyauta ba wallahi. Kamata ya haɗa fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Da ka mafi yawa likitoci da pharmacists da masu aikin lafiya, ga alama abin da ya bayyana zahiri, sun fi kowa ta masuki da irin wannan, da su riƙe duniya da su riƙe lahira. Ga ɗannan Annabi Dawud, shi ma ga irin baiwar da Allah ya mai, wali Sulaiman riha.
ولسليمان الريح عاصفة.
Ashe.
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Allah ce wali Sulaiman riha, shi ma Annabi Sulaiman ɗannan Annabi Dawuda, shi ma mun sawwaƙe mai iska. Mi iska ke mi mai? Guduha shahrun, tafiyar safe da iska kayi da shi tafiyar wata ɗaya. Idan mutum zai yi tafiya ta wata ɗaya, to a bisa doki, bisa raƙumi ake tafiya ta wata ɗaya. Sai Annabi Sulaiman iska ya ɗauke ya yi tafiya ciki da safe zuwa azahar, zuwa rana ta yi tsaka. Wali Sulaiman riha guduha shahrun wa rawahuha shahr, tafiyar da yake da yamma ita ma ta wata ɗaya. Kun ga shi ma an sauwaƙe mai, ya kasance abubuwa da sauƙi. An sauwaƙe ma al'umma Annabi sallallahu alaihi irin wannan ko ba sauwaƙe musu ba? An sauwaƙe musu. Hassan al-Basri ya ce, kamar da Ibn Kathir ya kawo cikin tafsiri ne, kana yagdu ala bisatihi min Dimashq. Annabi Sulaiman ya kasance yana wayuwar gari bisa shimfiɗa ta a Dimashq. A Dimashq shine Damascus da ke Syria.
Fa yanzilu bis Iraq, sai ya sauka a wani gari da ake ce ma Estakhr, yanzu ake ce mai a cikin Iran ne, ya tagadda ya ci abincin rana nan, ya tagadda biha, wa yadhhabu ra'ihan min Istakhr, ya tafi daga Estakhr da rana wannan lokacin, fa yabitu bi Kabil, sai ya Kabul, sai ya yi bacci a Kabul, Kabul da ke Iran. Tsakanin Dimashq yake tashi da safe, ko da dare kai yana Kabul, tafiyar kilomita 3,004 ce. Yau al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Kano zuwa Jidda awa 6 suke yi, kuma daga Kano zuwa Jidda kilomita 6,700 ne. Sun nunka wannan tafiyar da Annabi Dawud Sulaiman yake yi a yini ɗaya gaba ɗaya. Kenan su cikin awa 3 suke yin ta, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga duk wani abu da Allah ya sauwaƙe musu, ya sauwaƙe mu wannan al'umma shi. Ka tashi nan mutum yayi sallar azhar a Makka, ya haɗe azhar da la'asar, ya taso yayi magariba da isha'i a Sakkwato, ya taso yayi haka. Haka ake tafiyar kilomita kusan 7,000, mutum yayi azhar can, yayi isha'i a nan. Saboda me? Saboda sauwaƙewar lamari da Allah yawa wannan al'umma. Saka duk abin da Allah yawa al'ummomin da suka wuce, yawa wannan al'umma. Wa asalna lahu ainal qitri, muka narke mai gaci, ya kasance na ƙarhe darma, haka kawai yake sarrafa ta yadda ya ga dama. Kaga mu ma mutanen mu ana duk waɗannan abubuwan fa, kaji waɗannan windows ɗin abin da ya riƙe su duk shine da ka kirayo mai aikin window ya zo ya kara ma kaza, a sa wani abu a lankwasa kaza, da aka aiko plumber mai aikin ruwa ya zo ya lankwasa ƙarfe, a yi kaza, a sa injimi duk yadda ake so, a auna mita nawa ake so. Duk Allah ya sauwaƙe ma mutanenmu. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce wa minal jinni man ya'malu bayna yadayhi bi idhni rabbih. Daga cikin aljannu akwai masu aiki gaban Annabi Sulaiman da iznin Ubangiji ne, ya ce ku yi kaza, ku yi kaza. Sai Allah ya ce wa man yazig minhum an amrina nudhikhu min azabis sa'ir. Duk wanda ya kauce cikin su daga lamarinmu, za mu ɗanɗana mai azaba ta wuta mai raɗaɗi. Wanda ya nuna aljannu ma ada musu azaba yadda ake wa mutane azaba. Wannan ya tabbata ayoyi da yawa, wannan ɗaya daga cikin ayoyin da suka tabbatar da haka. Don haka Allah ya sauwaƙe ma Annabi Sulaiman wannan, kamar da ya sauwaƙe ma malamai da yawa ruqya, su yi magana da aljannu kuma su umarci aljannu kuma aljannu su fita. Amma mafi yawa mutane ne masu salaha. Akwai masu cin abinci da wannan fannin da yawa yanzu wanda ba gaskiya ba ne, kuma ba ahalin wannan fannin ba ne, ba alfahari da wannan fannin, ana tawazu, ana kankantar da kai. Ibn Taymiyyah ya zo ya fidda aljani, aljani ya ce zan fita saboda kai ne wani, ya ce ka fita saboda Allah ba saboda ni ba. Amma ya wannan cewa ni ne wani, ba san ni ne wani ba, ka fita. To kaga wannan wani girman kai da jiji da kai ya shigo, wanda yake wannan ba daidai ba ne. Ala kulli halin, duk waɗannan falaloli da Allah ya baiwa Annabi Dawuda da iyalan Annabi Dawuda, Allah ya baiwa iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan abubuwan na ni'ima. Sai Allah ya ce mai gaba, ya'maluna lahu.
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Allah ya ce aljannun ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba, suna yi mai abin da ya so na manya-manyan gidaje masu kawa. Kuma yanzu ana manya-manyan gidaje masu kawa a duniya, in ka tafi sai ka kalla wani gida, sai ka daga idonka kana kallo, duk a ce kuma mutane suka yi shi. Yanzu ko nan da ba a ci gaba ba, irin waɗannan manyan masallatai da aka ƙawata a ce duk ƴan unguwan nan suka yi su, unguwan nan injiniyar da ya yi shi kaza, duk nan ba sai an tafi wani waje neman wani abu ba. Duk Allah ya ba mu irin wannan. Ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba, suna mai duk abin da ya so na manya-manyan gidaje masu ƙawa, wa tamathila, da mutum mutumi. Su inda suke yin mutum mutumi ba haramun ba ne, amma mu a wannan al'ummar yin mutum mutumi haramun ne, an hana mu, amma shi ma dai muna yi, ko ba a yi? Akwai masu yin mutum mutumi cikin mu, manya-manyan mutum mutumi, shi ma mun iya, amma dai mu yi ne gare mu haramun ne, ba daidai ba ne mu yi. Amma yadda aljannu ka yi ma Annabi Dawud, mu ma wannan al'umma akwai masu yin irin wannan aiki. Don haka ana manya-manyan gidaje masu kyawo, ana yin manya-manyan mutum mutumi, wajifanin kal jawabi, da kuma akusa kamar kududdufi, ayi babban akushi Mutane da yawa su kewaya ma akushi in za a cin abinci. Yanzu ma ana yin irin wannan a wasu manyan wurare, a jin sufura ta cin abinci. Ledar cin abinci tana kai daga masallacin nan daga farko ne zuwa ƙarshe ne ko fiye. In ka je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ga yadda ake wannan wajifanin kal jawabi, sai a yi doguwar leda ce ake shimfiɗawa, leda sai a shimfiɗa ta mai tsawo, tana fin masallacin nan tsawo, a zuba dabino, a zuba haisa, a zuba yogurt, a zuba kaza, a ba mutane kyauta su kewaya su ce. Shine wajifanin kal jawabi, da manya-manyan akusa, manya-manyan akusa kamar kududdufi, wanda mutane kaga wannan al'umma tana iya yin komi girma ne. Yadda aka ci gaba komi girman mutane ana yi musu inda za su kewaya su yi ta cin abinci. In ka je ƙasashen Larabawa, akwai wani Balarabe da muka je gidan shi shekara 20 da suka wuce, in yayi abinci mutane suka kewaya, ba wai in yayi mutane su kewaya, ina baka misali ba ne, an yi abinci kwano gudan babban mutane su kewaya su ci su ci su ci, in sun koshi an girgije sai ka azaba ta sa hannu cikin abincin ba da nama, saboda yawan abincin da a ciki. To ana iya yin wanda ya fi wannan girma, tun daga muna gani masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aza sufura doguwa da mutum ya tsaya can wani ya tsaya nan, duk ai ta aza abinci mutane su kewaye suna ta ci. Wa qudurir rasiyat, da kafaffin tukane wanda ake dafa abinci, wanda saboda girman su ba a ma iya ɗaukar su da inda suke. Duk ana yin irin wannan Indiya yanzu, sai a yi manya-manyan tukane, wasu a yi su kamar sai rami. Akwai tukanen da in ana nuna ana dafa abinci sai an sa tsani ciki, tsani ake sawa ciki a taka saboda girman yadda ake nuna su, yadda muke ta ganin su a hotuna. Don haka al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bata duk irin wannan. Sai Allah bayan ya faɗi wannan falala sai ce i'malu ala Dawud shukra, ya ku mutanen Annabi Dawud ku yi godiya, a ga godiya gare ku. Mutanen Annabi Dawuda, Annabi Dawuda ya yi godiya kuma an ga godiya da gare shi. Saura mu a ga godiya da gare mu, domin wannan al'umma mu kan duk da wannan abubuwan da gare mu, to kullum kuka muke yi, kullum nuna muka yi babu, kullum nuna muka yi Allah bai yi muna ba, kullum kaza muke yi. Amma Annabi Dawuda da Allah ya tashi, kun ga baiwoyin da Allah ya yi mai ko? Aka kidanye dukkanin su manyan baiwoyi ne. Allah bai kidanye wani annabi ba, ku tsaya ku ji, ko wani mutum da Allah ya wa irin waɗannan baiwa da yawa ta Ali Dawud, ya yi musu na aljannu suna tafiya tare da su, ɗauke su su yi tafiyar wata guda, tafiyar safe wata guda, tafiyar yamma wata guda, akusa na cin abinci a yi su kamar tafki, a yi tukane kafaffu wanda ko ɗaukar su ba a iya yi, a yi silken yaƙi da baya shiga. Kafin Annabi Dawuda ma wasu malamai suna cewa shi ya fara silken yaƙi. Haka babu wani annabi ko wani mutum da Allah ya ba da labari ne a baya wanda ya kai ni'imomin da Allah ya wa Annabi Dawuda. Don haka sai Allah ya ce imalu ala Dawuda shukra, ya ku iyalan Annabi Dawuda ku yi aiki na godiya. Sai kasance shi kuma Annabi Dawuda babu wani mutum a baya da aka ruwaito yana aiki na godiya kamar Annabi Dawuda. Kaga ya gode. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai azumi irin na Annabi Dawuda, kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, ya kasance yana azumi yau ya sha ruwa gobe. Annabi ya ce la afdala min zalika, babu azumin da ya falala irin na Annabi Dawuda. Kaga kenan Annabi Dawuda yayi aikin godiya ko? In Annabi sai yana ba ku sun ba mu labarin sallah, sai ya ce ai sallah irin ta Annabi Dawuda, ya kasance yana sallah sulusin dare yayi bacci, sulusi ne ya koma sallah, ya koma sallah sulusin dare. Don haka ya kasance mutum ne mai godiya. Annabi sai ya ce inna habba salati ila Allah salata Dawud, mafi inna ahabba salati ila Allah salatu Dawud, mafi soyuwa Allah sallah inda Allah ita ce sallar Annabi Dawud. Kana yanamu nisfal layli, ya kasance yana bacci rabin dare, zai kwanta sai tsakiyar dare. Wa yaqumu thuluthahu, sai ya qiyamul layli 1/3 na dare. Wa yanamu sulusahu, yayi bacci 1/6 na dare. In ka hada nawa zai baka kenan? Na'am? Kai zan hadisi ya hiko iya mas. Na'am? To shikenan, na yau gare ka, yanzu tambayar gare ka ɗaya take. Rabi shi 1 over 2 plus sulusi, ya sulusi 1 over 3 plus sulusi 1 over 6, an tara mine na rabi. Rabi. Yanzu miza a ɗauka, yanzu a ɗauki LCM, ya LCM ɗinsu da kowanne na shiga 6. To na farko rabi, mi an ɗauko 3 over 6 shine rabi. Kana yanamu nisfal layli, ya kasance yana Yana bacci rabin dare. Mi arabi cikin shidda, tunda mun ɗauki shidda, mi arabi uku, 3 over 6 plus. Wa yaqumu thuluthahu, yana yin qiyamul laili ɗaya bisa ukun dare. Mi ɗaya bisa ukun shidda? Biyu, plus 2 over 6. Wa yanamu sudusahu, sai ya koma bacci ɗaya bisa shidda, 1 over 6. Yan haɗa nawa zai bai? A zai ba da 1. Eh, zai ba da 1. Duka ya haɗa zai ba da dare guda ya kammala ke. Rabi yanzu ka kasa, a ce naira 6 ce, kasa rabi naira 3 ko? Mun gane naira ko? Mun gane naira, a ce naira 6 ce, rabi naira 3, sulusi nawa? Naira 2, sulusi nawa? Naira 1. Ka haɗa ya koma shidda ɗin, ya koma ɗaya kenan, ya haɗe ya koma 6 over 6, shine 1 kenan ko? Saboda haka Annabi Dawud haka yake. Sai Annabi sassa ya ce ita tafi, ya ce wa habbu siyami ila Allah siyamu Dawud, mafi soyuwan azumi inda Allah azumin Annabi Dawud. Kana yasumu yawman wa yuftiru yawma, ya kasance yana azumin yini ɗaya ya sha ruwa yini ɗaya. Wala yafirru idza laqa, sannan baya gudu baya tserewa idan an haɗu wajen yaƙi. Wa qatala Dawudu Jaluta, ya kasance yana da ƙarfi yana da jarunta. Don haka ya ku a wannan al'umma ku gode ma Allah duk waɗannan abubuwan da Allah ya ce wala qad ataina Dawuda minna fadla, Allah ya ba mu wannan cikin wannan al'umma. Amma mu kullun kuka muke, kullun cewa muka yi ba mu da, kullun cewa akai sai dai a faɗi zafi akai, sai dai a faɗi dala ta tashi, sai dai a faɗi shinkafa ta yi tsada, sai dai a faɗi. Yanzu da wannan kissar da kissar da za mu yi gobe, duk abin da suke nuna mana in an yi maka ni'ima ka gode. Shi Allah sun yake ji kana faɗin alhamdulillahi, ka ce da ban da waya yanzu na samu waya, shekara 20 da suka wuce 33 garan, yanzu iPhone garan, ka gode ma Allah. Da shekara 20 da suka wuce 33 garan, yanzu Samsung gare ni. Shekara 20 da suka wuce ƙasa nake tafiya, yanzu roba roba gare ni. Babu mai faɗin haka wallahi. Sai dai ce komi yayi tsada yanzu, babu yanzu, yanzu babu kaza, babu kaza. Kuma wallahi daɗin ne babu. Kwanakin nan ana wuce saura wata guda a yi azumi, wani ya rasu, kawuna ne da mahaifiyata da shi mahaifinsu ɗaya. Na je ana zamne aka fito da magana, wani aka ce ai wane aka za, ana bisalta wani babansu, aka ce a da duk unguwar ga wanda zai anganci gare shi yake aron riga. Wannan ana faɗin wanda faɗan shi ya rasu har yanzu akwai ishi da rai, cewa gare shi mutanen gari ke aron riga in za su yi anganci. Yanzu akwai wannan talauci, akwai wani gida da ake aron riga in za a yi talauci? Akwai angon ma da akwai? A ce wai yanzu ango ne ga za a yi ango sai a ce to gidan wani zai je a yi riga. Akwai? Wallahi babu. Wannan duk ana ba da labarin shekara 60 da suka wuce ne ba. Shekara 70 da suka wuce ne a nan cikin Sokoto. In za a yi anganci a unguwa akwai wani mutum da shi ake zuwa a ce don Allah ka ara min riga zan je ina da bukin anganci, da an gama ya ɗebe ya kawo ba. Yanzu kowane ango yana da kala biyu Allah kalla, kuma cikin lehe sai ya yi kala nawa Allah ɗaya sai iyaka ya sa. Ko wanda ka cewa bai bid'a bai lehe, za a ce to bai lehe amma ga ƴar kala 12 ta yi kayan sa nan ne ta yi kayan kaza. Amma mutane kullun cewa suka yi babu, kullun cewa suka yi zahin rana yayi yawa, kullun cewa suka yi babu abinci, kuma akwai abinci yanzu da yawa adda abinci. Ana cin shinkafa da yawa, in ka je wajen sai da shinkafa kusan babu ta, duk canye ta ake yi, amma kuma kuka ake babu. Kuma waɗanda babu ba su da ɗin akwai su, amma ba su ne suke kuka ba. Waɗanda suke har abin ya koma kawai kuka in an sama, ko kuma bari ɗaya mu faɗi babu. Akwai jama'a, akwai abinci, akwai sutura, akwai tufafi, mutane na da tufafi. Akwai wanda ba ango ba ne amma kala biyu garai. Akwai wanda yana da kala uku cikin masallacin nan, kai akwai mai kala 30 kila cikin masallacin nan, amma kuma zai zo a Facebook haɗin babu yanzu, babu, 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 babu. Haka jama'a ku saba da cewa akwai i'malu ala Dawud da shukra. Sannan wannan banci an faɗi ga baki kuma a yi aiki. Su Annabi Dawud ga yadda suka yi kuma suka yi azumi, ya yi azumin yau ya sha ruwa gobe. Mu kuma ya muke da haka azumi? Wani na farillan ma baya yi, shi na fila ne yake haka. Qiyamul layli ya bacci rabin dare, ya tashi ya qiyamul layli thuluthin dare, sannan ya kwanta sudusin dare.
Haka jama'a, mu ji tsoron Allah, mu gode ma Allah ta hanyar ayyuka. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah sai kafar shi ta tsage. Mai magana sai ce afala akuna abdan shakura, shin bazan kasance bawa mai godiya ba? Ai ina so in kasance bawa mai godiya ne. In ka diba rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta lamuran duniya, ni'imar da muke ciki da shi da mutane da sahabbai da suka zama ba su kasance cikin irin wannan ni'ima ba. Ba su kasance suna da tufafi kala biyu ba, ba su kasance suna da hullar da suke rufe kansu ba, ba su kasance suna da duk tufafin da aka ruwaito rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya kala tuwaye ne ba su kai bakwai ba, wanda aka ruwaito da alhullal hamra da zane kaza da gaba ɗaya wai rayuwar gaba ɗaya yi ta ya ƙare. Kai a lokaci ɗaya ɗai kana yin kala kaza, shi gaba ɗaya rayuwar ba su wuce tufafi kala bakwai da aka rawaito yayi ba gaba ɗaya. Amma kuma yake tashi yayi sallah sai kafa ta tsage, a tambayi sai ya ce ina son in zama bawa mai godiya. Wato wa'annan ni'imomi da ya gani, a kawo mai waina da nama, waina da nama guda nawa muke ci, waina da nama, babu kori, babu spices, babu kaza, babu kaza. Yayi hawaye ya ce wannan ni'ima ce da Allah ya ce zai tambaye mu a cikin Qur'ani. Yayi hawaye ya ce Fatima ta daɗe bata ci wannan ba, a bani in kai mu Fatima. Haka mu muna kira ga mutane ku ji tsoron Allah, kai ya kasance da kai ake kukan babu, kai ya kasance galayya a yi ta kukan babu babu babu. Galayya fa aka tadda ɗan gidan rediyo ya je wajen masu sai da rago, masu da rago su ce mun ba mu ta gani irin bana ba, mai sai da rago babu ciniki. A yi hira da wanda ya zo sai ya ce ni kan na taya na ga babu irin nau, naka zan koma in sai kaji in koma gida. Ya hau ya buga roba roba ne ya dawo ya ce to jama'a kun je da ta kaya a wannan shekara. Wancan da ya ce zai sai kaji ya sai rago da tunkiya ya gida ya layya, amma wajen faɗi ya gaya ma duniya wayo Allah yunwa akwai, wayo Allah bai da kuɗin rago. Don ɗaya ka a faɗi cewa an gode ma Allah, shi kuma mai sai da ragon ya samu ribar da bai taɓa samu ba a baya. Ai ta saye, ka zo ka iske duk inda ake tare ni guda yanzu biyu aka yi saboda abin ya yi yawa. Haka aka yi wannan layya da ta wuce, duk inda aka saba kewayen tare ni guda biyu an kai ko uku, saboda ni'imar tawa mutane yawa. Kaga yadda babu kamai, babu tayi mai da yawa, mutane suna waɗin babu babu babu, amma sun sau shanu da rago mai na ta tsiyaya. Wannan babu akwai mai, ko ita tafi ku gode ma Allah. Don haka ku daina cewa babu, wallahi akwai. Mutane suna cikin ni'ima, gode ma Allah abbasu yi. Amma Annabi Dawud daga abubuwan da aka yi mai duk muna da su, amma shi ya kasance ya azumi yau gobe ya sha ruwa saboda godiyar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah har kafa ce ta tsage, bai ci daɗin da ka ci ba, kai da ka cewa babu yau, daɗin da ka ci bai ji ba. Annabi Dawud mi yake yi? Yayi tafiyar shekara. Annabi Sulaiman ya tafiyar wata ɗaya. Ana yin ta da jirgi yau, ko mota tana wannan tafiyar kilomita 3,000 ce ko mota tana yi. Daga zan zuwa Lagos kilomita 1,000 da kaɗan ne. Mota na zuwa Lagos ta dawo, in ta je ta dawo ta yi tafiyar kilomita 2,000 kenan. Su kaga duk ana yi, ana tafiya da mota Ghana, ana tafiya da mota Cotonou, ana tafiya da mota wurare daban-daban. Don haka a ci gaba da gode ma ni'imar Allah, a daina cewa babu, a dinga godiya. Gobe za mu tashi inda Allah ya magana a game da yadda Annabi Sulaiman ɗin ya rasu, da yadda aka nuna cewa aljannu ba su san gaibu ba. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai akwai tambayoyin da muke ansa.
To alhamdulillah, Allah ya saka malam da alheri, mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. Mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum warahmatullah. Malam, idan an shiga goman ƙarshe na Ramadan, mutum zai iya ci gaba da sallar tarawihi ne ko kuma zai bari sai tsakiyar dare ya tashi ya sallar tahajjud?
Abin da ya fi shine tsakiyar dare, ƙarshen dare ko tsakiyar dare ya tashi ya yi tahajjud, ko yanzu ko kuma a wancan lokacin. To amma yanzu mafi yawan masallatai suna yin tarawihi farkon dare, za ka tsaya ka yi tarawihin tare da su, ka samu ladar jam'in da su, ka samu ladar kayi sallah ma al'imami hattan sarafa. Ya fi in kai ƙarshen goma na ƙarshe ka zaɓi ta ƙarshen dare, to tafi, wallahu ta'ala a'lam.
Mai tambaya ta biyu yake cewa Allah gafarta malam, menene hukuncin wanda ya bi masbuki sallah? Abin mamaki kuma sai ce wai who is masbuk?
Sai ce mi?
Who is masbuk? To kai baka ma san an masbuki ya ka tambaya hukunci bi ne sallah.
Bai mu fara da ta biyu, in ka gane wane ne masbuki sai mu zo ta farko. Masbuki shine wanda aka tsere ma da sallah. Ka zo masallaci ka iske an yi sallah azhar, wani ya samu raka'a biyu, kai baka samu jam'i ba, sai ka taba shi sai ka bi shi. To na farko dai babu hadisin da ya magana ana biya ce ko ba a biya ce. Don haka ya saɓani na malamai sa'id ne ya shigo. Akwai masu ganin cewa ba a biya ce sallah. Wanda ya ga ba a biya ta sallah yayi ijtihadi, domin shi biya ya kai, wanda aka biya liman ne, shi ba liman ba ne, bai yi niyyar limanci da farko ba. Wannan shine hujjar masu cewa ba a biya ta sallah. To haka ba a faɗa da su, ba a cewa don mi, don mi, ga dalilin su, kuma matsala ce ta ijtihadi, tunda kai baka da hadisin da ya ce ka bi masbuki sallah. Akwai masu gani ana biyan masbuki sallah, ana biya ta sallah. Me dalilin su? Cewa qiyasi, cewa idan liman yana sallah, na farko dai babu hadisin da ya hana ka abi shi. Na biyu kiyasi, da in liman yana cikin sallah bayan raka'a biyu sai alwala ta kare ko ya gane bai da alwala, zai jawo masbuki, zai jawo mamu, sai ya jawo shi ya ci gaba da sallah. Kaga shi nan ya yi sashin sallah ta yi yana mamu, zai yi sashin sallah yana liman, shine masbuki. Masbuki shine wanda ya yi sashin sallah ta yana mamu, yanzu zai yi sashin sallah ta yana mi, yana liman. To shine wanda in liman ya samu ya gane bai da alwala, zai jawo shi ya sa shi gaba ya ba da sallah. Don haka akan wannan ijtihadi insha Allah ana biya, babu uzurin cewa ba a biya, wallahu ta'ala.
Na wanda yake cewa Allah ƙara malam lafiya da takawa. Amin. Yace malam, meye hukuncin karɓa auction irin na motoci da mashin da ake yi a wasu ma'aikatun ne?
Auction da aka yi, misali a ce na custom, shi ya fi shahara ko? Sai customs ce za su yi, to eh shi ba na custom yake magana ba kila, ko yana magana kamar kila na wata ma'aikata, kila ma'aikata ce a ce ministry kaza ko za ta sai da motocin ta sau sabbi, wannan bai da iskali.
Motoci da mashin.
Ko a ce misali masallacin nan zai sai da AC suka ne saboda ya samu wani bawan Allah ya samu AC suka, babu matsala in dai an yi shi akan tsari, gwamnati ta yarda. Misali wanda da matsala shine na custom. Idan custom sun anshi kaya ba akan gaskiya ba, akan zalunci, ka sani to baka saye. Misali ka tabbata wannan motar ta wani ce kuma an anshe ta ne don ɗaya bai ba da cin hanci ba, an anshe ta ne don ɗaya ana jin takaici ne, to baka saye. Amma in kaya ne waɗanda gwamnati ta yadda a anshe don sun saba ma ƙa'ida kaza da doka kaza, aka ce za a sai suwa, to wannan yana halatta shi ma mutum ya shiga a sai san mai in dai kayan legal ne daga gwamnati ne, wallahu ta'ala a'lam.
Wanda ce malam, a lokacin baya idan na ji wa'azi ko maganar tashin kiyama sai hankalina ya tashi, amma yanzu ya baje haka. Kuma sai zuciya ta tayi wasu, to ta tayi mai wasu maganganu game da Allah da manzonsa, ya ce amma fa ina yi musu biyayya, amma sai zuciya ta nuna mai, zuciyarsa sai ta nuna mai kamar biyayya da tsananin son da ya kamata a yi musu bai yi musu irinsa.
Babban magani na farko dai ka samu kekesassa zuciya, zuciyarka ta fara kekeshewa take da hakan ya kamata ya kasance an karanta mata Qur'ani, wa idza tutla alaihim ayatuna na'am zadatuhum imanan wa ala rabbihim, ya kasance cewa ayat tana ƙara maka imani duk lokacin da ka ji an karanta Alqur'ani.
Ya tawakkalu.
Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuna zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna. Ya kasance cewa karatun da ake na Qur'ani da abin da ake tunatar da kai Allah yana ƙara maka son Allah, yana ƙara maka tsoron Allah. Babban maganin wannan abu shine yawan zuwa makaranta. Kun ga makarantun nan da ake bayan Ramadan ya wuce, da irin wannan da ake na ana tafsiri, na ana karatun Muslim, na ana karatun Bukhari, na ana karatun Abu Dawuda, babu abin da ke tafiyar da shubuhohi kamar su. Duk yadda za a baka ansa nan ko ka tsare wani malami yayi ba bayani, in kana zamne albarkar da Allah ke sa a cikin wayannan majalisosan, zaka ji an karanta aya, zaka ji an karanta hadisi, zaka ji an karanta maganar mallamai, zaka ji to zaka ji sauƙi, zaka ji fahimtar addini, zaka ji ya tafiyar ma da shubha. Ita shubha babu abin da ke tafiyar da ita sai ilimi. Zaka zai yi yanzu ta dame ka kaza, akwai Allah babu Allah, babu lokacin da ake wahala da mutanen da ke cewa babu Allah kamar yanzu, saboda social media kowace shubha saki ake a Facebook.
Mutanenmu an wanke musu kai da yawa. A secretly ake ɗauka wasu fa aje a yi musu training, su zo a Facebook suna da followers da yawa, su yi ta kawo mutane shubha azabar kabari, su yi ta kawo mutane shubha wasu abubuwa. Sai ka ji wasu mutane suna lallewa gaskiya ne ko akwai abin dubawa a wannan lamari. Amma in kana zuwa makarantar addini, kana zuwa makarantar islamiyya, kana zuwa masallaci da ake wannan abin, to Allah yana tsare ka daga wannan. Babu abin da ke tafiyar da shubha kamar ilimi. Kada ku yi wasa, duk masallacin da babu inda ake sa kitabut tauhid, a sa kitabut tauhid, a sa nurul albab, a sa usulul thalatha, a sa wa'annan littafa a koyar, insha Allah za a samu sauƙin shubha, kuma mutanen da ke halatta wurin za su fahimci addini ƙwarai da gaske. Allah ya kama muna, wallahu ta'ala.
Na mai wannan tambaya ta kusa ta ƙarshe yake cewa, malam, miye halarcin yin addu'a da Hausa lokacin sujuda a sallar farilla?
Akwai saɓanin malamai game da addu'a da yaren da ba na larabci ba. Abinda nake baka shawara kada ka yi, tare da cewa ina ganin wanda ya yi akwai sallatai, tunda akwai saɓanin malamai. Wanda suka tafi akan ana yi da yaren da ba larabci ba sun kafa hujja da hadisin da ke Bukhari da Muslim. Annabi sai ya ce thumma liyatakhayyar min ad-du'a ajabahu ilayhi. Sannan mutum ya zaɓi addu'ar da tafi burge shi, zaka zai yi abin da zaka roƙo da yarenka kake so ka roƙa shi ka fi iyawa. Amma dai bin fatawa Imam Ahmad na cewa yana son duk addu'ar da ta zo cikin sallah ta kasance wadda ta zo cikin nassi ne na kitabu wa sunna yafi. Zaka in zaka sallah farilla ka karanta addu'o'in da suka tabbata. Addu'o'in da suka tabbata sun haɗa duniya da lahira, jawami'ul kalim ne. Amma wanda yayi da wani yare da ba larabci ba akwai sallatai inda da yawa daga cikin malamai, wallahu ta'ala a'lam.
To tambaya ta ƙarshe saboda lokaci, akwai mai tambaya kan ofa, insha Allah gobe za a ansa masa tambayar, shi na tsawo. Amma mai wannan tambaya ta ƙarshe na cewa, da Allah malam, muna so a yi mana ƙarin bayani akan yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin zaman tafiya na farko.
Ƙauli mafi inganci ana wa annabi salati a zaman tahiya na farko, kuma wannan shine mazhabar Shafi'iyya da Hanabila. A inda Malikiya ba a wa annabi sallallahu salati a zaman a tahiyar farko. Amma dai hadisan da suka zo ana karanta salati bayan tahiya waɗanda ba su ƙayyade kowace ba sun fi yawa.
Ba muna mani mani
Don haka ƙauli mafi inganci ana yin salati a tahiyar farko, ana yin salati a tahiya ta biyu. Akwai addu'o'in da suka zo na a yi su kafin a sallame, wa'annan su ake yi a tahiya ta biyu ɗai banda ta farko, kamar neman tsari daga azabar kabari, daga fitnatul duniya, daga fitnatul masihid Dajjal, da fitina azabar kabari. Waɗannan duk ana yin su ne a zama na ƙarshe domin shi adda sallama. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Allah sallallahu alaihi wa saka alheri.